الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم يا عباد الله بتقوى الله عز وجل، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا، ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا، ومن يتق الله يجعل له فرقانا ويكفر عنه سيئاته، والله ذو فضل عظيم، والله ذو الفضل العظيم. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah jalla wa'ala. Mu ji tsoron Allah, domin tsoron Allah, attaqwa, shine mafi kyan abin da mutum ya yi tsororinsa. Kuma ɗa'ar Allah ita ce abin da ita ce nasabar da tafi komai nasaba, abin da zai ba ma mutum izza a duniya da lahira. Kamar yadda saɓansa shine sanadiyar kunyata a duniya da azaba a lahira. Allah ka kiyashe mu. ‘Yan uwa musulmi, ina tunatar da mu cewa mu al'ummar Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Mu al'ummar da Allah ya fifita mu ne da aiko mu, da aiko manzansa, wanda shine fiyayyen dukkan manzanni, kuma shine fiyayyen halittar Allah baki ɗaya. Allah ya tayar da shi, ya sanya mu mu ne 'yan al'ummarsa, mu ne rabansa a cikin al'ummomi. Babu arziki kamar wannan. Kuma ya saukar masa da littafi wanda yake, ya saukar da littafi wanda yake shine mafificin dukkan littattafan da Allah ya saukar gare mu, mu 'yan wannan al'umma. To daga haƙƙi mai girma da ya wajaba a kanmu dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mu kiyaye wannan matsayi nasa da wannan martaba tasa, mu nuna godiyarmu ga Allah akan wannan ni'ima da ya yi mana ta hanyar kiyaye haƙƙinsa sallallahu alaihi wasallam. Haƙƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam yawa gare su, amma daga cikin haƙƙoƙinsa akwai haƙƙi muhimmi, shine sanin darajarsa da martabarsa a wajen Allah jalla wa'ala. Domin wannan sani shine zai sanya mu mu inganta imaninmu, mu ma zuciyarmu saiti akan gaskiyar imani, kuma zuciyarmu ta samu hasken soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da wannan soyayyar ne za mu samu cikar imani bi idnillah. To Ƙur'ani cike yake da bayyana sifofinsa sallallahu alaihi wasallam, da bayyana alƙadarinsa da darajarsa da martabarsa, yanda ya cancanta a san shi, a martaba shi, a darajta shi. Zan janyo hankalinmu a wannan huɗuba zuwa ga sura guda ɗaya wadda ta ƙunshi bayanin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sura wadda take ita ce tafi kowace sura gajarta a cikin Alƙur'ani, dangane da adadin kalmominta da adadin haruffanta, duk da yake a adadin ayoyinta akwai surori waɗanda suke daidai da ita a adadin ayoyinta, amma a adadin kalmominta da adadin haruffanta ita ce sura da tafi kowace gajarta. Amma abin da ta ƙunsa na bayanin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da umarnin da ta zo da shi da bisharar da ta zo da shi ya nuna irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance littafinsa da shi na isa matuƙa wajen balaga. Maganganu, magana da kalmomi kaɗan, amma ma'anoni masu tarin yawa, masu ɗimbin yawa. A cikin wannan sura mai ayoyi guda uku aka bayyana matsayinsa sallallahu alaihi wasallam, aka yi umarni kuma aka yi bishara. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, mu mun baka Alkauthar. Ya kawo da sigar mulki, ya ce mu Yana nufin shi kansa jalla wa'ala, amma ya yi da sigar girmama kansa da kansa, domin mukami ne na nuna cewar shi ya isa yi wannan kyautar, kuma cewar wannan kyautar daga wanda yake shine mai mallakar duniya da lahira, mai mallakar sammai da ƙasai, wanda ya isa ya yi wannan kyautar. Saboda in ba shi ba, wane ne ya isa? Babu wanda ya isa in ba shi ba. Saboda haka ya zo da sifar kambama kai, ya kambama kansa da kansa, ya ce mu mun baka Alkauthar. Alkauthar kalma ce ta Larabci da take nufin alheri mai yawa. Dukkan wata siga da Larabawa suka kawo a sigar fau'al tana nufin yawaitar abin da aka ambata a ciki. Wato Allah ya ce ya baka alkhairi mai yawa. To wannan cewa alheri mai yawa ya fi ƙarfin riskar bawa, ya fi ƙarfin riskar mutum. Daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana mu al'ummarsa, daga cikin wannan alkhairi mai yawa da Allah ya bashi, akwai tafkinsa na Alkauthar, wanda ake sha a cikin wannan tafkin kafin a shiga aljanna. Duk wanda ya sha ruwa daga cikin wannan tafkin, har abada ba zai sake kishi ba. Wanda duk ya sha daga cikin Alkauthar, da shi da kishin ruwa sun riga sun raba gari. Adadin kofunan da ake shan ruwa da shi kamar yawan taurarin sararin samaniya. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai shayar da mutane daga wannan tafkin. Wannan yana daga cikin alkhairi mai yawa. Tafki guda, amma dukkan halitta da suka zamanto 'yar al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga lokacin da aka aike shi, aka aiko shi, har Allah ya naɗa ƙasa, in dai sun yi imani kuma sun riƙe da sunna, ba su baddala sun musanya hanya ba, sai sun sha daga cikin wannan tafki. Wannan alama ce, misali ne na alheri mai yawa da Allah ya bashi. Daga cikin alheri mai yawa da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, akwai ƙorama a cikin aljanna wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya nuna masa ita. Mala'ika Jibril ya tsayar da ishi a bakinta, ya ga ƙorama, kogi mai gudana, amma ruwansa haske gare shi, fari fat ne kamar madara, ɗanɗanansa kuma ya fi zuma daɗi. A gefensa kuwa akwai haimomi waɗanda aka dasa su na lu'ulu'u. Sannan turɓayarsa da ya sanya hannunsa ya ɗago, sai ya ji ƙanshin turɓayar ya fi muski ƙanshi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi mala'ika Jibril cewa menene wannan kuma menene? Ya ce wannan shine Alkauthar wanda Allah ya baka. To idan ka zo kuma ka duba alkhairai da Allah ya bashi a nan duniya, alkhairai da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi a nan duniya, abin sai ya ratsa, abin ya fi ƙarfin abin da zuciyarka za ta iya ɗauka. Duk motsin da wani bawa ya yi mai bin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin samun haske ne daga koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani motsi da za ka yi, ko a cikin bacci ka juya ka ɗan farka, in dai ka ɗan juya ka ɗan farka, akwai ilimi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da za ka fa'idantu da shi. Hatta banɗaki da za ka shiga, akwai ilimi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da za ka fa'idantu da shi. Fitowarka daga cikinsa, shigarka kasuwa, tafiyarka a bayan hanya, zamanka a cikin mutane, kaɗaituwarka kai kai kaɗai, yayin da ka sanya goshinka a ƙasa kana ibada ga Allah, yayin da ka so ihsani ga bayin Allah, yayin da ka so yin sadaka, yayin da ka so yin kyauta, yayin da ka zo biyayya ga iyaye, yayin da ka zo kyautata ma 'yan uwa, yayin da ka zo kyautata ma iyali, yayin da ka zo kyautata ma zurriya, babu wani motsi da za ka yi face ilimin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake juya ka. Akwai alkhairi da yafi wannan?
Kuma wannan har Allah ya naɗe ƙasarsa, haka mutane za su rinka imani da shi, suna tuttulowa cikin addininsa, kuma kowane ɗaya daga cikinsu da shi da aikinsa duk suna cikin mizanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka alherin da Allah ya ba mu manzo sallallahu alaihi wasallam alheri ne mai yawa, kamar yadda Allah da kansa ya faɗa. To a bisa wannan sai Allah ya ce fasalli, don haka wannan faɗin ma'anarta kenan, saboda wannan ka yi sallah ga Ubangijinka, domin sallah babu kamarta, ita ce alamar san Allah, ita ce alamar tsoron Allah, ita ce alamar mutum yana yin wato shi bawan Allah ne hakikatan, kuma ita ce alamar yin addini. Sallah ita ce alamar cewa mutum addini yake yi. Ya ce kuma ga Ubangijinka, bai ce gare mu ba, don ya nuna cewar sallar ga Ubangijinsa kawai yake, kuma shi yana cikin kulawar mahalicin nasa da yake masa sallah, saɓanin mushrikai da suke sallah ga gumaka. To a cikin wannan ya nuna godiya ga Allah ana yin ta ne ta hanyar wato ayyukan ibada wanda a cikinsu babu kamar sallah. Shi yasa sallallahu alaihi wasallam idan aka kira sallah, kamar yadda sahabbai suka ce, ka annahu la ya'rifuna wala na'rifuhu, kamar ba mu san shi ba, bai san mu ba, domin hankalinsa gabaki ɗaya zai toho wajen sallah ne, kuma shine hutunsa. Yace an sanya sanyin idaniyata a cikin sallah. Idan abu ya gagara, ya faskara, ya tsananta, sai ya ce ya Bilal, hutar da mu da yin sallah, hutar da mu ta hanyar yin sallah, hutar da ka sanya mu mu huta ta hanyar yin sallah. Yana tashi yayi sallah da daddare har sai kafafunsa sun ɗori ruwa saboda tsawaita sallah da yake yi. To wannan da aka tambaye shi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, kana wannan gashi an yafe maka abin da ya gabata na zanubanka da abin da ya jinkirta. Sai ya ce bana zamanto bawa mai godiya ba. Godiyar ce aka ce yayi. Babu wanda ya san irin ni'imar da Allah ya masa irinsa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya fi kowa isa matuƙa wajen gode ma Allah. Kuma abu na biyu da ya ce yayi don godiya, ya ce ka yi wato ka soke raƙuma. Soke raƙuma shine ka yi layya ko ka yi hadaya. Layya da hadaya da dukkan wani yanka da ake na ibada wanda idan an yi za a ba mu bayan Allah su ci. Wannan ya nuna godiya ga Allah ba wai shine kawai ka rinka bauta ga Allah ba, ka manta da kyautata ma bayan Allah. Sai ya haɗa masa biyun. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekarar da ya hajjin bankwana ya zo da raƙuma guda 100, adadin raƙuman diya, ya yanka 63 a adadin shekarunsa da ya yi a duniya. Sannan ya ba ma Sayyidina Ali 37, ya soke sauran guda 100. Haka ya yanka su, ya bar ma bayin Allah su ci, su ƙoshi, su godiya ga Allah. To sannan Allah ya masa bishara da cewa maƙiyinka shine yankakke. Wannan ya ƙunshi raddi ga duk waɗanda suke ƙiyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah zai yanke bayansu. Daga ciki akwai Al'asi ibn Wali, Al'asi ibn Wa'il, wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam suna magana, ya yi magana da shi a ƙofar Ka'aba. Da ya koma wajen ‘yan uwansa mushrikai suka ce, kai da waye? Ya ce ni da wannan yankakken ne. Wai yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ɗansa ɗaya daga cikin ‘ya'yansa maza bai daɗe da rasuwa ba. Wato tun da ɗansa namiji ya rasu, wato Allah zai yanke bayansa. Shine Allah ya haƙurƙurtar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce maƙiyinka shine wanda Allah zai yanke bayansa. To ka duba duk waɗanda suka yi gaba da shi sallallahu alaihi wasallam. Akwai zuriyar Abu Lahab a bayan ƙasa yanzu wanda zaka ce zaka ji an ci ga gidan Abu Lahab, ko ga gidan Abu Jahal, ko ga iyalan Asi ibn Wa'il, ko ga iyalan Ka'ab ibn al-Ashraf, ko ga iyalan Hisham ibn al-Ashras wanda ya zo daga baya ma a shekarun baya ɗan Mu'tazila, ko kuma yanzu na wannan zamanin irin su Abu Rayya wanda suka ɗauki tutar yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hadisansa.
Kana jin ana ambatansu in ba da tsinewa ba? Littattafan nasu ma sai dai, littattafan nasu sai dai ka je ka binciko su a ɓoye, amma babu waɗanda suke amfana da littattafan nan nasu. Ba za a karanta su ba a majalisi, sai dai ka ga mutum ya je ya karanta shi a ɓoye a cikin ɗaki, saboda gubar da ke cikin zuciyarsa ya fito yana faɗa akan cewa shi ma wata sabuwar wayewa ce yake yi, wai yana fitsara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To gashi ga inna shani'aka huwal abtar. Amma ka duba duk waɗanda suka ɗaukan ma kansu rayar da harkar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, dangantakarsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ambatansu bai yanke ba. Haka kullum za a ce ma Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, Umar radiyallahu anhu, Uthman radiyallahu anhu, Aliyu radiyallahu anhu, da sauran sahabbai, da sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da 'yan gidansa. Haka waɗanda suka biyo baya, irin su Imamu Malik, a ce rahimahullah, a ɗauki littafinsa yau shekara 1200 da wani abu, har yanzu karanta littafinsa ake. Bukhari har yanzu karanta littafinsa ake a majalisai. Kuma mutane da suke karanta shi suna karanta shi ne don su nemi aljanna, ba suna karanta shi ba ne don su fitina ko don su yaƙi da addini. Suna karanta shi ne don su san ya za su bauta ma Allah, ya za su nemi aljanna. To wannan shine alkhairi, yana daga cikin alkautsar da Allah ya ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka bayan Allah, al'ummar manzo sallallahu alaihi wasallam, ku yi albishir da kasancewar ku cikin al'ummar wannan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ku zage dantse wajen kiyaye haƙƙinsa da saninsa da jaddada imaninku da shi, da jaddada soyayyarku da shi, da ƙarfafa soyayyarku da duk abin da ya dangance shi na sunnarsa da hadisansa da sahabbansa da 'yan gidansa, ahlul bait ɗinsa, da kuma duk waɗansu wanda suke masoyansa ne sallallahu alaihi wasallam. Ku ɗaura ɗamarar yaƙi da duk maƙiyinsa, babban yaƙi da shi, ku karanta masa inna shani'aka huwal abtar, kuma ku gani Allah zai tabtar da alƙawarinsa. Babu wani wanda ya dasa gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah bai yanke bayansa ba, domin Allah shine ya ce shine zai yaƙi, ya ce inna kafainakal mustahzi'in, masu yi maka izgili mun isar maka su. To akwai abin da ake nema sama da haka? Allah shine ya isar ma da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Da haka mu kiyayi kada mu taɓa zama a cikin wani kwari wanda yake babu sha'anin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a nan wajen. Kan mu taɓa zamantowa cikin jama'a wadda babu sha'anin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinta. Mu barranta daga duk waɗanda suke aibata shi, suke neman ruguza sha'aninsa, suke neman yaƙi da abin da ake dangantawa ya zuwa gare shi na sahabbansa da ahlul bait ɗinsa da sunnoninsa da hadisansa da abubuwa da suka dangance shi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka rayar da mu akan sansa da san sunnarsa da san Alqur'ani da san ahlul bait ɗinsa da san sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Ka tashe mu tare da su a ƙarƙashin tutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka shayar da mu daga tafkinsa na Alkauthar, ka shigar da mu aljanna da cetonsa sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعن أزواجه أمهات المؤمنين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم عليك بأعداء دينك يا قوي يا عزيز. اللهم عليك بأعداء سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل شانئ محمد صلى الله عليه وسلم الأبتر الأقطع يا قوي يا عزيز، إنك على كل شيء قدير. اللهم انصر سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وانصر أهلها، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك بأعداء دينك، اللهم عليك بطوائف البغي والعدوان الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم انتقم للمستضعفين من المؤمنين منهم. اللهم إنهم قد طغوا وبغوا وعصوا وأفسدوا وعثوا في الأرض فسادا. اللهم إنهم لا يعجزونك. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك وأنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم إنا قد مسنا الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم إنا قد مسنا الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم إنا قد مسنا الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم اكشفه عنا برحمتك يا أرحم الراحمين، ونجنا برحمتك من الغم إنك تنجي المؤمنين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.